Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri wanda ya fice wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice wajen karatu a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, physiotherapy, optometry, dental surgery da sauransu. Kai har ma fannin ƙirƙire-ƙirƙire kamar electrical engineering, computer engineering, mechanical engineering, civil engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ina fata ɗalibai za ku ɗebo kayan karatunku da rubutunku, ku zo ku bani hankalinku a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa a daidai wannan lokaci tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. A dakace mu. Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kun sha ruwa, za ku ƙara tattara tunaninku ku miƙo mana shi a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa, a inda muke canja metals ya zama ion, metallic atom ya dawo metallic ion. Haka za mu je yanzu wa metallic non-metal ya dawo ainihin metallic atom ya dawo metallic ion. So muna ionization of non-metals. Yayin da non-metal suka zo ma, sai suka ce ma ba su da lafiya, hole yana damun su, ya za a yi su warke? Na gaya ma abu na farko da za ka yi shine ka zana structures, yadda halittar su take. Ɗauko chlorine, chlorine ta 17 ce. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine 17. Saboda haka tana buƙatar electron 17. K shell ta ci biyu a 17, saura 15. L shell ta ci takwas a 17, ga biyu ga takwas, 10 kenan, saura bakwai. M shell za ta ci bakwai. K is 2, L is 8, M is 7. Idan ka kalli chlorine, za ka ga tabbas wannan chlorine atom ce. Sai ka lalubo igiyarta ta ƙarshe, ka ga akwai hole. Ga shi ina da hole guda ɗaya. To dole chlorine unstable ce, ba ta da lafiya. Yanzu dabarar shine ya za a yi maganin hole ɗin nan? Idan ka kalli igiyarta ta ƙarshe, za ka ga electrons ya fi hole yawa. Yanzu wannan ka ce ta yadda da igiyar nan ta ƙarshe saboda hole ɗaya, ai akwai matsala, ba mata adalci ba. Saboda haka yanzu za mu nemi electron guda ɗaya mu sa mata. Za ta dawo K ta ci biyu, L ta ci takwas, wannan ma sai ta ci takwas. Kaga kenan a nan mun ba ta electron ɗaya instead of a ce mun cire mata shell duka sai ta aka bata. Kaga ita ba losing ta yi ba, gaining ta yi, gaining ta yi, inda K is 2, L is 8, M ɗin da 7 ne, yanzu ya zama 8. Kaga ta yi gaining ɗin electron guda ɗaya. Saboda haka yanzu chlorine ta zama ion. Ita kuma tun da gaining ta yi, ba ta aka yi, yanzu sai dai ka sa mata minus. Amma da a ce zubarwa ta yi kamar yadda metals suka dinka zubarwa ana sa musu plus, so ana sa musu positive sign, to a nan tun da ba su aka yi, gaining suka yi, sai dai ka sa musu minus. Sannan kuma idan aka ba su, sunansu yana canjawa. Yanzu baka isa ka ce mata chlorine ba, sai dai ka ce chloride. Chloride sunanta, chloride. Zaka ji duka non-metal yayin da suka zama ion suna ƙarewa da ide, oxygen, oxide.
Sulfur, sulfide; phosphorus, phosphide; iodine, iodide. So haka zaka dinga jin su, su fluorine, fluoride da makamantansu. Duk zaka ga idan non-metal ne suka zama ion, sunansu yana canjawa, amma metal sunan baya canjawa, sai dai kawai ka ƙara ion ɗin a gaba. Ita ma nan zaka iya cewa chlorine ion ko ka ce chloride. So wannan kenan. Waccan hanyar sai dai mu ce bari mu yi ɗaya hanyar a nan. Chlorine ce atom, chlorine atom ce, ba rasawa ta yi ba, ba ta akai, sai mu sa tarawa tunda ba ta akai. Aka ba ta electron guda ɗaya, sai ta dawo chlorine ion. Kun ga yadda karatun zai zama. Chlorine atom ce aka ba ta electron guda ɗaya, ta dawo chlorine ion. Chlorine atom ce aka ba ta electron guda ɗaya, ta dawo chlorine ion. Saboda haka da Turanci, chloride, chlorine atom ionized by gaining one electron to become chlorine ion. Ko ka ce chlorine ionized by gaining one electron to become chloride. Chlorine ionized by gaining one electron to become chloride. So kaga ita ma idan kaga wannan, ka san atom ce. Yayin da kaga mai minus, ka san ion ce. Chlorine, chloride, chlorine, chloride. Me valency ɗinta? Ita ma valency ɗinta ɗaya ne. In aka ce ma me valency na chlorine, zaka ce 1, because it ionized by gaining one electron. Ta cika shell ɗinta na ƙarshe ta hanyar bata electron guda ɗaya. To saboda haka valency ɗinta ɗaya ne. Sodium ta rasa, ta cika hole ɗinta ne ta hanyar rasa electron guda ɗaya, saboda haka valency ɗinta 1 ne. Saboda haka chlorine 1 ce, sodium 1 ne. Ina fata ana ganewa. So wannan kenan. Da yawan ɗalibai, na gwada ɗalibai da yawa, sai in ce wa ɗalibai masu takarar karatun likitanci da engineering, kamar 'yan sakandare, kai har gaba da sakandare, sai ka ce mutum, wai meye bambanci tsakanin chlorine da chloride? Kaga yana ta wa'in wa'in. So wannan matsala ce mai girma, dole sai an yi maganin wannan matsalar. Za mu tafi misali na gaba. Misali na gaba, oxygen. Muna son mu ionizing ɗin oxygen. Farkon abin da za mu yi shine za mu yi haka. Oxygen ta takwas ce, hole ɗinta biyu ne kacal. Ka ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen ta takwas ce. K 2 electron, L 6 electron. Dole tana buƙatar ta cika wannan, amma idan ka kalle ta da adalci, za ka ga cewa electron ɗin ya fi hole ɗin yawa. In ka ce ta yadda electron shida saboda hole biyu, ba a mata adalci ba. Ta haura rabi. Tunda ta haura rabi, tana buƙatar a daidai wannan lokacin mu nemi electron biyu mu bata. Saboda haka za ta dawo ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. K is 2, L is 8. Wannan a nan sunanta oxygen atom, a nan sunanta oxygen ion. Saboda me? An taimaka mata, an bata electron ƙwaya biyu. Tunda biyu aka bata, sai mu sa 2 minus. Da biyu ta bayar, sai mu rubuta 2 plus. Yanzu biyu aka bata, sai mu sa mata 2 minus. Wanda ya bayar yayi losing, plus ake sa mai. Wanda ya gaining, minus ake sa mai. Oxygen ta yi gaining ɗin 2 electron, saboda haka oxygen ion ce. Saboda haka a yanzu za mu ɗaya hanyar, za mu rubuta ɗaya hanyar. Ɗaya hanyar za ka ce oxygen atom ce aka bata, tunda bata aka yi, da bata da su aka bata, ba zubarwa ta yi ba, gaining ta yi. Oxygen atom ce aka bata electron ƙwaya biyu.
Sai ta dawo oxygen ion. Oxygen atom ce aka bata electron ƙwaya biyu, sai ta dawo oxygen ion. Oxygen atom ionized by gaining two electron to become oxygen ion. Kun ga gaining, ba za ka ce losing ba nan, sai dai ka ce gaining. So saboda haka wannan idan aka ce ma oxygen atom, oxygen ion, valency ɗin oxygen 2 ne, saboda adadin electron biyu aka bata. Saboda haka valency ɗin oxygen 2 ne. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shirin na kimiyyar zamani. Kuna buƙatar ku ɗan huta, ku yi nazari kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Ɗalibai masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan shiri na kimiyyar zamani, a inda muke tattaunawa akan darasin ionizations na non-metals, inda muka yi chlorine da oxygen. Yanzu za mu yi misali na uku, phosphorus. Phosphorus. Yayin da aka baka phosphorus, aka buƙaci da kai ionizing ɗinta, za ka gaggauta rubuta structure ɗinta. Ɗaya, biyu. Phosphorus ta nawa ce? Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus. Phosphorus ta 15 ce. Saboda haka muna buƙatar rubuta electron 15. Gashi mun sa biyu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. In mun haɗa da biyun ciki ya zama 10. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Yanzu wannan ita ce phosphorus atom. Idan ka duba za ka ga tana da hole ɗaya, hole ƙwaya uku, electron ƙwaya biyar. Tana da hole ƙwaya uku, electron ƙwaya biyar. Da hole da electron, wanne ne yafi yawa? Electron ya fi hole yawa. Wannan shi yake nuna ma cewa non-metal ce. Idan ka ce ta cire shell ɗinta da electron ƙwaya biyar saboda tana da hole uku, ba a mata adalci ba, ta haura rabi. Tunda ta haura rabi, sai a mata adalci, a je a nemi electron ƙwaya uku a bata. So za mu bata. In ka duba za ka ga K is 2, L is 8, M is 5. Saboda haka za mu bata electron ɗinta guda uku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Idan ka duba za ka ga da wannan electron ɗin, da wannan, da wannan, ba ta akai. Ko? Za ka ga cewa yanzu ta zama K is 2, L is 8, M is 8. Yanzu sunanta phosphorus ion. Phosphorus ion. So a nan sunanta phosphorus atom, a nan sunanta phosphorus ion. Saboda haka a nan tana da hole uku, a nan an ba ta electron ƙwaya uku, ta cike hole ɗinta ƙwaya uku. Saboda haka tunda uku aka bata, za mu sa 3 minus, tunda ba ta akai. Wannan hanyar kenan. So kaga this is how phosphorus atom ta ionizing ta dawo phosphorus ion. Za mu bi ɗaya hanyar wacce ake yi a jarrabawa. Za ka ce phosphorus ce aka bata, sai ka sa plus tunda bata aka yi, electron ƙwaya uku, sai ta dawo phosphorus Ainihin ion. Phosphorus atom ce aka bata electron ƙwaya uku, sai ta dawo phosphorus ion. Turancin zaka iya cewa phosphorus atom ionized by gaining three electron to become phosphorus ion. Phosphorus atom ionized by gaining three electrons to become phosphorus ion. Wannan kenan. Yayin da ka kalli wannan, zaka ga cewa ba ta akai, shi yasa na sa plus. Amma me yasa aluminium na sa minus? Na sa minus ne a aluminium saboda ita kuma zubarwa ta yi. Zaka ga nan an ɗebe mata electron guda uku, shi yasa na sa plus a nan. An ɗebe mata electron guda uku, shi yasa na sa plus a nan. An ɗebe mata electron guda uku, shi yasa na sa plus a nan. Nan kuma an ba ta electron ƙwaya uku, an ba ta electron ƙwaya uku, shi yasa na sa minus a nan. Sannan shi ita kanta wannan ba lallai za ka rubuta ta a haka. Idan ka ga dama, za ka ɗauke 3 plus wannan minus 3 ɗin, in ta tsallako sai ta dawo plus. Za ka iya sa shi a wannan sigar, ka ce ai aluminium gashi, sai ka sa plus. In dai ka iya linear equation, wai minus 3 ɗin nan, minus 3 electron shi ya tsallaka arrow ɗin nan sai ya dawo plus. Ana sa shi a wannan sigar, minus 3 ɗin da ya tsallaka a arrow sai ya dawo plus a nan, in ka iya linear equation. Haka shi ma wannan plus 3 in ta tsallaka nan, za ka iya sa mata ainihin ta zama P, sai ka saka arrow, sai da ta dawo ion, sai ka saka me? Ainihin minus 3 electron minus. Kawai ka tsallakar da wannan ce, da ta tsallaka sai ta dawo ainihin phosphorus, ainihin plus 3 electron da ya tsallaka arrow sai ya dawo minus a nan. Ana iya sa shi a waccan sigar ko a barsa a haka ko a haka ko a haka, duk ɗaya ne ana sawa. Kar wata ran ka gansa a wannan yanayin ka ce baka gane ba. Haka a ko'ina. Kaga valency ɗin phosphorus ya zama 3, valency ɗin phosphorus ya zama 3. Jan hankalin da zan muku shine chemistry ya zama tilas, ya zama wajibi, ya zama dole. Farko dai ka san meye ma'anar chemistry. Chemistry is the study of the composition, structure, properties and change that matter undergoes. Chemistry wani nazari ne na karantar ɗabi'ar matter, yadda halittun da suke, abubuwan da ake halittar matter da shi, ɗabi'ar matter, surar matter da dai makamantansu. Menene matter? Muka ce komai na duniya matter ne. Duk wani abu, nau'in ruwa, nau'in daskararren abu, nau'in iska, duka matter ne. Kamar aka ce solid, liquid and gas su ne three state of matter ne. Chemistry nazari ne na komai na duniya. Komai in dai idonka zai gansa, za ka iya mai chemistry. In dai jikinka zai ji sa ko baka gansa ba, wannan abin za a iya mai chemistry. Wannan bencin matter ne, za a iya mai, akwai chemistry bencin nan. Wannan glass ɗin na ido na matter ne, akwai chemistry na wannan glass ɗin. Wannan marker matter ce, akwai chemistry na wannan marker. Sannan iskar da kake shaƙa matter ce, tana da nata chemistry. Abincin da kake ci matter ne, yana da nasa chemistry. To duk wata matter in aka shiga cikinta sai a ga wasu abubuwa ake gani, wasu daga cikin 118, wannan first 20 element ɗin. To shi yasa kwanciyar hankalinka shine ka haddace first 20 element: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. 118 ne, amma ake son ka haddace 20. Abincin da kake ci Su ne da su Allah ya abincin da kake ci, maganin da kake sha da su aka yi, rigar da kake sawa da su aka yi. Kuma kai kana son ka zama scientist, to dole sai ka haddace su, ka san su, saboda da su ake amfani a yi hisabin duk waɗannan abubuwan. Idan ka ɗauki abinci, za ka ga akwai nitrogen, akwai carbon, akwai hydrogen, akwai oxygen. Abincin da muke ci, iskar da kake sha, oxygen ce. In ta je jikinka ta haɗu da carbon, ka fitar da carbon dioxide. Haka akwai su aluminium ɗin nan, su silicon, su copper, su waye, duk ga su nan, kyamarori, fenti da ake, komai da ka sani su ne. Saboda haka su ne kimiyyar. Idan muna son ƙasarmu ta ci gaba, idan muna son mu samar da miliyoyin aikin yi, har wasu su zo daga wasu ƙasashen su zo su yi aiki a ƙasarmu ta Najeriya, ya zama tilas, wajibi sai mun mayar da kai a wannan ilimi na chemistry. Kullum 'yan Afirka shiga suke Europe, ina ne, ƙasashen duniya, don su je su samu aikin yi, a biya su da tsoka. Sirrin American ta riƙe wannan ne. Duk ƙasashen duniya ma'abota ci gaba wannan suka riƙe, suka tsaya, suka fahimta, suka gane concept, suka yi ta bincike, suna da cikakku ƙwararrun scientists. Shi yasa ƙasarsu ta ci gaba, suka samu nasarori da dama. Mu ma tilas muna buƙatar likitoci, muna buƙatar injiniyoyi. Kuma farkon abin da zaka sani, ka haddace first 20 element, ka iya rubuta structure ɗinsu, ka gane metal a cikinsu, non-metal, metalloid, noble gas. Sannan ka yi iyayenka ka dinka ionizing ɗinsu, kana gane bambanci tsakanin atom da ion, atom da ion. Ka iya wani irge daga 1 zuwa 10: mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. Muka ce kuma ka riƙe wasu abubuwa ƙwaya bakwai a cikin 118 ɗin nan, sunansu diatom. Shine muka haɗa musu wata formula, muke kiransu da Brinkelhoff. Brinkelhoff, Brinkelhoff. Sai ka iya wannan ƙwaya bakwan, 'yan baiwa ne a cikin 118 ɗin nan, ana ce musu diatom. Akwai bromine. Bromine babu ita a cikin first 20 element, amma dama 118 ne. Akwai iodine, ita ma babu ita, amma dole ka santa. Akwai nitrogen, akwai chlorine, akwai hydrogen, akwai oxygen, akwai fluorine. So wannan diatom ɗin su bakwai ne, su bakwai ne. Dole kowane ɗaliban kimiyya sai ya san su, ya gane su. In an rubuta su su kaɗai, ana ƙara musu biyu: bromine, iodine, nitrogen, chlorine, hydrogen, oxygen, fluorine. Bakwai kenan, su suka bamu Brinkelhoff. Ina fata za ka riƙe su, ka haddace first 20 element: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Idan har baka haddace su ba, zaka har sai kai numfashi, to ba su haddatu ba. Zan kawo su ba tare da na ja numfashi ba. Duk wanda bai haddace su haka ba, to kawai ya bar science. Wannan kenan, kuma shine karatun da duniya take yayi yanzu. Wannan kenan. Zan kawo su 20 ba tare da na ja numfashi ba: Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Sai yanzu na ja numfashi. Duk wanda bai haka ba, bai haddace su ba. Sai ka gane, ka iya zana wannan hatimin periodic table, ka sa su a ciki, ka ce kana da gida ɗaya, gida ɗaya yana da ƙani, sai ka ja dogon layi, sai ka yi gida shida: ɗaya, gida biyu, gida uku, gida huɗu, gida biyar, na shidan sai ya tsayi. Sai ka zo nan ka haɗe. Sai muka ce akwai kuma wani wannan layin na tsaye, layin da yake a tsaye haka, Muka ce sunan shi group, group, group. Akwai kuma na kwance ƙwaya huɗu: ɗaya, biyu, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi kuma group ɗin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas o zero. Na kwancen muka ce sunansa period, sunansa period. Sai muka ce ka iya dama duk wannan first 20 element ɗin suna da symbol, ka haddace duk, gashi nan a littattafai. Sai ka zo ka zuba symbol ɗin, ka ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Sai ka ce boron tana group 2, tana group 3, tana period 2. Aluminium tana group 3, layin na tsaye shine group, a na kwance kuma tana period 3. A layi na tsaye mai suna group tana group 3, a layi na kwance mai suna period tana period 3. Wannan na ƙarshen group yana nuna ma adadin electron ɗin da yake a ƙarshe, period yana nuna ma adadin igiyar da take da shi. Ɗalibai masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗin wannan shiri na Kimiyya a Hausa, kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyyar Zamani tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. Na gode.